Na sha gaya muku, ka gwada in baka taba gani ba, ka gwada wallahi. Ka tafi wata ƙasa ka kashe wayar ka kawai, a neme ka shekara da shekaru ka ɓata, a yi cikiyanka. Ina baka misali ne ka gane duniya take ne fa. Wallahi ka gwada, idan ka ɓata ɓat duk dukiyarka a raba wa 'ya'yanka da dangi da kowa, sai bayan shekara 5 ka dawo ka ga in dukiyar da aka raba musu nan za su dawo maka da ita, 'ya'yanka ma da ka haifa kenan. Rikici za a yi wallahi, sai kada wallahi ba babanmu ba ne, ba baba ba ne, alƙur'an wani ne kawai zai zo da siffan baba, fatalwa ce kawai. Duniya fa kenan. Ɗanka da ka haifa kuma ko fan tokara sama ka bar wa 'ya'yanka da matanka gado, kai ka fi kowa kuɗi, an gane? Na rantse da Allah, a wajen Allah baka da lada ko kulli ɗaya wai don ka bar wa magada kuɗi, ba a ba da labari akan shi. To ina masu tara kuɗi don magada? Ka ci kaza, ka tafi London, ka je Saudiya, ka dawo American, ka tafi ina, ka yi aure, ka more kuɗinka fa. Wallahi ka more kuɗinka, don in ka mutu ma wasu za su more. Na rantse da Allah, ina baka shawari ne, sai ka zama fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Kai baka more duniyar ba, wasu su more maka ita. Ba junin ka tara kuɗi ba, ci gaba da tarawa. Ai na sha giya maka, yanzu a cikin matanka ma akwai wanda tana Allah Allah maka mutu saboda ka tsufa. Duk gayan majina in za ta maka kiss da ƙyar ake yi dai kawai, majina, warin baki, warin hammata. Kai ga ka da kuɗi amma bakinka na wari, ga ka da kuɗi hammatarka baka askewa da wuri. Ina amfani da abubuwa? To wallahi shaidan maƙiyinka ne, fattakiduhu aduwa.